Ya buɗe sa wajen fahimtar addinin Musulunci kuma ya sanya masa haske a zuciya, sai ya zamo yana da buɗaɗɗiyar fahimta. Ana yi sai ya fahimta, ana karanta masa abu na gaskiya sai ya fahimta, sai ya yadda, sai ya aiki da shi. Saboda haka to, wa man yurid, wanda kuma Allah ya kaddara an yudillahu, ya bar shi a ɓacensa, ya ɓatar da shi, to shi kuma ya ji'al sadarahu, sai Allah ya sanya zuciyarsa ta zamo dayyakan, mai kunci ga barin karɓar gaskiya, harijan, wato wacce take da muguwar damuwa, ka annama ya sa'adu, kai ka ce zai tuma ya hau, ila sama'i, zuwa sama. A'a, to kazalika, yadda Allah ya bayanin nan, haka nan ya ja'alu, yake sanya, Allahu yake sanya arrijsa. Kazalika ya ja'alu, yake sanya wa Allahu, Allah yake sanya arrijisa, ay al'azaba aw shaytana, yasa shaitan a zuciyar mutum, ya bar shi ya zama ƙazantaccen mutum, mummunan mutum, mugun mutum. Duk abin da za a yi na alheri ba za ka same shi ba ce. Saboda haka kun gani jama'a, mu ƙara gode wa Allah tun da ya bar mu muna karatun Alƙur'ani, muna karatun hadisai, muna karatun sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ƙoƙarin fahimta da karatun littafan fahimtar addinin Allah. Taimako ne na Allah, ba dabarar mu ba. Gashi yanzu muna cikin masallaci muna sauraron karatun Alƙur'ani. Waɗansu yanzu sun wahala a wajen rawa, sun galabaita, wallahi tallahi. To Allah ka ƙara mana taimako, ka ɗora mu kan daidai. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haka yake sanya wato ƙunci, alal ladina la yu'minun, da ƙunci da nauyi da ainihin wato rashin fahimta ga waɗanda suke ba masu imani ba ne. Shine fayamna'uhum khairai duniya wal akhirah, sai Allah ya hana su alherin duniya da lahira. Yanzu ku dubi wani abu, yara da Allah cikin taimakonsa da ikonsa aka assasa makarantun karantar da Alƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da Sheikh Ismaila Idris ya assasa ta, almajirin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Sai ka ga yara ko wasa suke, sai su yi masallaci, sai su zauna suna musabaka. Masallaci haka su ɗan zana da ‘'yan duwatsu haka haka, in sun samu laka su ɗan jejjera, su ɗan jejjera, su giggina su, wai ga wajen zaman liman, ga abin nan, gashi gashi, ce to ga wai wannan shine alƙalin musabaka. Ba taimakon Allah ba ne? To waɗansu a hakan, a lokacin da waɗannan suke ƙoƙarin kwatanta yadda ake yin karatu na Alƙur'ani, ana haddace shi, ana tafsirinsa da tajwidinsa, to a lokacin waɗansu suke kwaikwayon masu ganga. Ka je wucewa wani gurin sai ka samu irin abin da suke yi na rawa da tsalle a wajen maulidi, su ma haka suke kwatantawa. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka sai ka ga idan ka je wani guri ka ga yara suna bara, to kai ka ce a ƙauyukansu ba a karatun Alƙur'ani. Kuma wallahi yawancinsu ‘ya'yan mutane ne masu dukiya, ba talaka a cikin iyayensu, sai abin da ba za a rasa ba. Amma su ba su yadda ‘ya'yansu su yi karatu da dukiyarsu ba. To Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka kun gani, Allah ne yake yalwata wannan Wanda Allah ya so shi sai ya sa shi inda zai samu alherin duniya da lahira, wanda kuma Allah ya jarrabe shi da faɗuwa cikin masifa, faɗawa cikin masifa, sai ya hana shi alherin duniya da lahira. To mu dai muna roƙonka ya Allah, ka ba mu alherin duniya da na lahira, ya rabbal alamin. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, wa hadha
هذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Thumma ashara ila anna al-islam huwa at-tariqul mustaqima. Allah sai ya nuna, ya yi nuni cewa shi mu addinin musulunci ita ce hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar, almusila ko almuwassilati ila alkhairi, wacce take kai mutane zuwa ga alheri. Kun gani, alƙur'anin nan, addinin musulunci shine kawai hanya ta gaskiya, kuma sai wanda ya riƙe shi da gaskiya. In ba haka ba zai ka samu mai jajjaba sallah shi ma yana rawa a masallaci, ko ba haka ba ne? Ce shi ubansa ma ya yi rawa. Ba matsala ce ba, ana rawa a masallaci ne? Ba a yi a musulunci dai, ba a yi rawa a masallaci. Saboda haka kaga in kaga ka samu malamai suna ƙoƙarin karatun Alƙur'ani a masallaci ko a wani guri, to taimakon Allah ne, Allah ne ya hore musu. To Allah ka hore mana, ka hore mu ga yin salihan ayyuka ya Allah, in mun taɓuka ka karɓa mana. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma zai nuna a wannan ayar, wa inna gairahu tariqun mu'wajjun anil huda. Duk abin da ba musulunci ba, to hanya ce bauɗaɗɗiya, karkatacciya, murɗaɗɗiya ga barin shiriya. To Allah ka raba mu da ita mu ma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalu, suka ce ko?
هذا صراط مستقيما.
Mun wuce gurin. Na'am, ai na'am. Yace wa hadha, wannan, ai allazi anta alaihi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kake kansa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kai kuma da wanda suka yi imani da manzancin da Allah ya baka. Allah ka sa mu cikin su. Siratu rabbika, ai tariqu rabbika, hanya ce, ita ce hanya ta Ubangijinka, mustaqima, miƙaƙƙiya, wacce take la'i waje fihi, ba karkata a ciki. An fahimta ko? Don haka Allah ya ce qad fassalnal ayati, mun fayyace ayoyi, mun bayyana su filla filla, amma liqaumin yadhakkarun, ga mutane masu wa'azantuwa, ai yatta'irun, waɗanda suke wa'azantuwa, wa khussu bi dhikri li'annahumul muntafi'una. An keɓance mutane masu wa'azantuwa da ambato a nan, ya ce liƙaumi yadhakkaruna, domin su ne kawai masu ji su fahimta, su amfanu da wa'azi, su amfani da karantarwar Alƙur'ani da musuluncin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salam. To waɗanda suke masu wa'azantuwa ɗin nan da aya da ta gabata ta cika da bayaninsu, liƙaumi yadhakkaruna ɗin nan, to su lahum darus salam, gidan aminci, gidan salama, gidan kwanciyar hankali, gidan ni'ima, aljanna kenan, tasu ce haka kawai, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Don kuwa wa huwa waliyuhum, su ne masoyinsu, majibincin al'amarinsu, wanda wato mutawalli isal alkhairi ilaihim wa nasir. Allah shine mai jibintar sadar da alheri ga mutane na ƙwarai, kuma shine mai taimakon su. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Na'am.
وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Saboda haka ba haka kawai kuma Allah ya jibinci al'amarin nasu ba, a'a, sabbi ma kanu ya'malun, saboda ayyukan da suka kasance suna yi na alheri. In ka ga mutum yana yin aiki na alheri, yana yin aiki na alheri, yana yin aiki na alheri, to kai masa zato na alheri, domin wanda ke hore mutum ya yi wannan shine Allah. Allah ka samu cikinsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي عجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Kun gani, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ka ambata yawma yahshuruhum, ranar da zai tada su wa Allah shi ya halicce su, shi ya karɓi rayukansu, akwai ranar da zai tada su duka, shine yawmal mahshari, ranar zuwa matattara. To jami'an, duka. Sannan kuma sai a ce musu a ranar, ya ma'asharar jinni, ya ku jama'ar aljanu, qadistaktartum min al-insi, kun nemi yawa, kun nemi yawaituwa daga mutane. In ka samu mutum fanɗararre zai ce maka yana magana da aljani. To shi ma aljani in aka samu fanɗararre kafiri shedani, shi kuma sai ya yi ƙoƙari shi ma ya ji ana da shi. To rana akwai ranar ƙiddillaci ce, ku aljanu kun nemi yawaituwar 'yan iska a cikinku, kafirai ja'irai daga mutane. Su ma mutanen haka. Ya ce kawai yana magana da aljani, wai zai fidda aljani. Ga aka renawa matar wani ba ta da lafiya, ya samu bulala a ta a mata, wai za a fitar mata da aljani, wai shi yana magana da aljani. Wannan aljani wai daga Madayana ne, kafin kasuwarsu ta faɗi. Wai wannan aljanin wai daga Madayana ne. Ku ji fa. Alhali Alƙur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a min aljinni. Kaga ai akwai a cikin aljanu, ba akwai masu imani ba? To lokacin da masu jaurar ƙaryar fidda aljani suka ƙagura a wannan ƙasa da wasu ƙasashen, sai abin ya yi ƙamari a jihar Borno. So kun san suna yi da hujja suke yi. Sai aka shirya muƙabala, sai malam a Sheikh marigayi a Sheikh Ismaila Idris sai ya wakilta a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir da a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, har da Aliyu mai riƙe musu buta. Sai aka je Maiduguri. Da aka je Maiduguri za a yi muƙabala da masu fidda aljanu. Sun fito daga wani gari da bus, sun ci ko littafai, za a yi muƙabala. Aka je aka zauna. Kun ga da yake su Borno da gaske suke yi, a gaban daraktan SS da ma'aikatansa na fili da na ɓoye na Borno na lokaci, ce to Ba za a fara da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da shi da wannan mai da'awar fidda aljanu. Ya ce to in ka ce za ka fidda aljani, to me za ka ce? Kana da hujjar? Ya ce yana da hujja, akwai hadisi. Ya ce to faɗi hadisi. Ya ce to ai akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma hakan ne. Ya ce ukhruj ya aduwallah, ya ce ka fita kai maƙiyin Allah aljani. Malam ya ce masa to ƙara ta hadisi. Ya yi kiki kaka ya je ya ga daraktan SS, ya ce ka ƙara ta hadisin. Ya ce hadisin ba iyakacinsa ba, ka ƙarasa shi. Idan ba ka ƙarasa hadisin nan ba, to ba za ka koma inda ka fito ba yau. Ya ce to lallai akwai hadisin. Ya ce ukhruj ya adu wallahi inni rasulullahi. Ce to kai ma to faɗi, kai ma ka fidda aljani ka faɗi haka. To sai a yi karatun mataimaki na ɗaya, fafu hitar ladhi zalama nafsahu. Iyakacin karatun kenan ai suka ɗauki littafansu suka koma. Ba gaskiya ba ne. Allah ya sauka. Saboda haka kun gani su ma aljanu akwai ɓatattu, mutanen ma akwai ɓatattu. Waɗannan sun nemi yawa da waɗannan, waɗannan sun nemi yawa da waɗannan. Shikenan shine ko wa qala awliya'uhum min al-insi, sai masoya aljanu masu yi wa aljanun da'a daga cikin mutane sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, yau dai ta bayyana ga gaskiyar al'amari. Ya Ubangijinmu Allah, yadda al'amarin yake, istamta'a ba'duna bi ba'd, sashenmu ya nemi jin daɗin sashe da sashe, wa balagana, har muka kai ga, saboda haka aljanu suna ɗan samu, su ma mutane suna ƙarya da aljanu suna ɗan samu. Ba haka aka yi ba? In aka ce an samu wani mai arziki matarsa aljani ya shige ta, in aka zo aka riƙa fyaɗa mata bulala, ta ce mai gida da Allah a sallame su haka. Kaga sai a dunguzo kuɗi a basu. To kun gani Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka suka yi ta yi har suka kai ga ajalana, suka ce muka kai ga ajalin da ajalta lana, wanda ka yanka mana, shine ranar tashin kiyama. Kuma jama'a ku lura da wannan, wa hadha tahasurun minhu, jin haushin juna ne a tsakaninsu. Aljani wanda ya wancan hauragiyar ya je haka a kiyama yana jin haushin mutumin da shi ma ya masa gizo mai kan turuwa, mutumin shi ma yana jin haushin aljani. Saboda haka akwai tahasurun jin haushin juna a tsakaninsu. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka kun gani ƙala sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a harshen mala'ika cewa annaru mahwakum, wuta ita ce makomar su kuɗin da mutum da ya kafirci ya haɗa da aljani, da aljanin da ya kafirci ya haɗa da mutum, to su ne ku ne makomar kota. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ce kuma khalidina, za ku dawwama fiha a cikin wutar illa ma sha Allah, sai abinda Allah ya so. In kun duba abinda malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya fassara shine illa ma sha Allah, shine in aka azabtar da bawa a nan aka azabtar da shi daga ya ce to kaɗan matsa kaɗan haka ka je can ka sha ruwa ma'ul hamim, ruwa mai mugun ƙona, zai fuskanci shan ruwan, fatar fuskarsa ta zube a ruwan, ya sha kuma hanjinsa ya narke. Ko ya taso daga cikin wuta ya je inda zai ɗan sha.
Ko kuma malam ya ce, ko kuma fassarar yadda Allah maɗaukakin sarki, wato thumma inna marji'ahum la ila jahimi, su sha wuta a nan a ƙona sai a ce ku koma makoma ku gaba ɗaya ita ce. Kun ga daga wata azabar, daga wata wutar zuwa wata. Allah ka kare dukkan masu imani, Allah ka yi mana arzikin imani, Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wato kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa, annahu fi man alima Allahu annahu yu'minu, cewa illa ma sha Allahu kuma to haka za su zan cikin masifa sai waɗanda Allah ya so daga cikinsu, waɗanda Allah ya ƙaddara cikin nufinsa, cikin ƙaddararsa za su musulunta a wani lokaci a rayuwarsu, to su banda su. Kaga shi ma illa ma sha Allah. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ka kiyaye mu gaba ɗaya, ka kiyaye dukkan masu imani. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce inna rabbaka, lallai ubangijinka, hakimun, mai yawan hikima ne a duk abin da zai aikata, kuma alimun, masani ne da halittarsa. Ba abin da wani zai yi ya ce Allah bai sani ba. Ba irin Najeriya ba ne ko irin mutane na Najeriya a ce an yi cushen ainihin kasafin kuɗi, an yi cushen naira biliyan kaza, abinda aka tattauna a cikin majalisa jama'a aka gani daban, abinda aka je aka ci muimuye aka ɓoye aka tura aka sa hannu daban. Allah ba haka yake ba, shi alim, alimun bi khalqihi, masanin halittarsa ce, ba abinda za ka yi ka ɓoye ba. Saboda haka masu laifi su tuba tun ido na gani ido. Allah ya keɓo su. Na'am.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Kun gani Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kazalika, ai kamar yadda kama matta'na usatal insi wal jinni ba'dahum bi ba'd, yadda muka ji yadda miyagu cikin mutane da miyagu cikin aljanu kafaɗan suna gugan kafaɗa, suna shafar juna wajen laifi. To Allah maɗaukakin sarki ya ce haka muke jibintar da wato sashin azzalumai da sashi, sai mu haɗa su su yi ta ba junansu wahala. Yanzu ka dubi abin da aka yi tsakanin Ukraine da Rasha, ƙasashen Turai na yamma duka suka taru suna hankoro za su kare Ukraine, tunda ba gaskiya. Rasha ta ce duk wata ƙasa da ta fito a matsayinta ta ƙasa sai ta kwankwatse ta. Har yau ba wacce ta fito ta shiga. Har yau. Ka gani walli ba'd zalimin ba'd. Saboda me? Saboda laifin da suka samu suna yi. Dubi abin da suke yi wa mutanen kirki a Palestine. Saboda haka sai Allah ya jibinta musu masifa a can. Sun cuce mu, sun cuci mutane daban-daban a ƙasashe daban-daban. Har munan Afirka muna shan wuya. Somaliya, Libya, can ka duba Afghanistan, eh? So ga Sudan nan, eh? Duba abin da aka yi a Iraki. To Allah maɗaukakin sarki duk abin da suka yi sai Allah ya mai da shi kansu. Duk yadda suke da wayo suke ɓoyewa wai kar a san su ne. To inda duk suka yi, Allah da ya halicce su, ya halicci waɗanda ake cuta, yana ganin su, zai mai da sharrin su kansu. Allah maɗaukakin sarki, Allah ka taimake mu. Ya ce,
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ma'asharal jinni wal insi, ya ko jama'ar mutane da jama'ar aljanu, alam ya'tikum rusulun, yanzu manzanni ba su zo muku ba, ya suna alaikum ayati, suna bayyana muku ayoyi na filla-filla, wa yunzirunakum, kuma suna gargadar ku, liqa'a yawmikum haza, cewa akwai wata haɗuwa ta wannan yinin naku, ma'ana ranar tashin kiyama. Yanzu manzanni ba su zo ba? Hakika sun zo. Manzanni sun zo wa mutane, sun zo wa aljanu. Kuna tunawa a Suratul Ahqafi yadda aljanu suka zo suka saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai suka koma zuwa ga mutanensu suka ce, inna sami'na qur'anan ajaba, mu mun ji wani abun karantawa, shine Alqur'ani mai ban mamaki. Sun koma su ne masu wa'azi wa mutanensu. To kun ga Allah ai ya aiko manzanni. Saboda haka sai ƙalu, sai su ce a wannan lokacin, shahidna, ya Allah, mun shaida, ala anfusina, akanmu, wallahi mun shaida cewa ya Allah, ka aiko manzanni, sun gargaɗe mu, sun karantar da mu, amma ga abin da ya faru, ba haka kawai ba, wagarratumul hayatud duniya, ce to su abin da ya ruɗe su shine rayuwar duniyar nan ta ruɗe su, sun shiga hatsaniya, suna ganin ba wanda ya isa, sun shiga lagwada, suna ganin ba wanda ya isa ya wa'azi su saurare shi. Ko yanzu har gobe akwai irinsu. Ce har yanzu kuna magana abin nan da kuke yi na wa'azi, wa'azin nan ku har yanzu kuna yi ko? Wai shi bai sani ba. To in ya zo, in mutuwa ta zo masa, ya ce ashe har yanzu ana mutuwa a duniya? Tana iya yiwa masa. Saboda haka shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ai wagarratumul hayatud duniya, rudin rayuwar duniya ta ruɗe su, don haka falam yu'minu, ba su yi imani ba. To ku duba, wa shahidu, suka shaida, ala anfusihim, akan kansu, suka tabbatar da annahum kanu kafirin, sun kasance mutane butulu, mutane kafirai, marasa hankali, marasa tsari, wanda ba su da da'a. Sun tabbatar wa kansu wannan hukuncin. To in sai ranar tashin kiyama mutum ya yi wannan, ai ya shiga hatsari. To Allah ka kiyaye mu, mu dai Allah ka sa mun gane tun daga duniya. Na'am.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
To kun gani cikon wancan ayar ma, wata gaba idan suka zo suka ga halaka da azaba tsabaginta, sai su ce kai jama'a, su gaya yasu yasu, sai su ce kai, su sake salo, shaida, kafa shaida akan kansu ɗin nan gaskiya abun yana da hatsari. Kai su ce kawai wallahi ma kunna mushriki, mun rantse da Allah, Allah ba mu yi shirka ba. To su suka faɗa, kuma a nan take suka kai bari su yi wa maganar ɗan kwaskwari ma, wallahi ma kunna mushrikin, thumma lam takun fitnatum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kawai masifa kan masifa a kansu, ce wallahi ya Allah, mu ba mu taɓa yin shirka ba, ba mu kasance mushrikai ba. Wannan na tserar da su, sun riga sun halaka. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka wai suna ganin ko in aka yi haka tunda za a yi, akwai suna ganin za a yi ruguntsumi, ko a nan ne suke cewa Tijjani zai sa su a aljihu ya tsallaka da su aljanna? Tunda Allah ya faɗa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya, kowa cikin ku sai ya tsallaka ta siratsi. Kowane mutum kawai fanajuna mutafawituna, inji mai risala. Sai mutane su yi ta tsira, kowa gwargwadon yadda Allah zai tsira da shi. Kai aikinka, wani ya fi wani aiki mai yawa, wani ya fi wani aiki mai kyau, wani ya fi gashi nan, to kowa sai Allah ya tserar da shi gwargwadon aikinsa. To Allah ka tserar da mu ya rabbal alamin. Saboda haka Allah madaukakin sarki da ya gabatar da wannan bayani, thumma aqaba ala ma taqaddama min akhbari yawmil qiyamati faqala, sai Allah ya kawo bayanin, wato jawabin bayan labaran batun tashin kiyama ɗin nan, sai ya ce zalika, wato yadda al'amarin yake, Ubangijinka bai kasance muhulikal qura ba. Ai mun biyo waɗansu sun halaka ko tarihin kissar waɗansu sun halaka. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ba haka kawai ba, ƙi suka yi. Allah Maɗaukakin sarki bai bar mutanen wata alƙarya wato ya halakar da su bi zulmin da zalunci ba, wa ahluha ghafilun, kuma mutanen ƙasar ko mutanen gari suna rafkane, lam yursal ilaihim wato rasulun yubayyinu lahum, ba a aika musu da wani manzon da zai bayyana musu dokokin Allah ba. Allah baya haka. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma azabtar da mutane sai mun aika musu da manzo, ya karantar da su, ya karantar da su, a samu shaƙiye a cikin su su ƙi imani, a yi wa'azin, manzon ya karantar, ya yi wa'azi. Da duba irin Annabi Nuhu alaihi salam, inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum istakbaru istikbara. To
إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم إسرارا.
lahu wa asrartu Yayi yayi yayi, sai da ya ce kawai ya kai suka kai ga Munzali ce Allah karka bar a ban ƙasa, karka bar da yara, karka bar wani wanda zai zauni wani gida, Allah karka bar shi. Innaka in tazartu in tazarhu yudillu ibadaka, in ka bar su za su ɓadda bayinka, waɗanda za su haifa ma duk wanda za su haifa kafiri za su haifa. Amma kun ga duka wannan ya zo ne bayan Allah ya gaya wa Annabi Nuhu, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ba wanda zai yi imani a mutanen kan nan, kai dai kai ta yi, kai dai kai ta yi, tunda ibada ce kake, umarnin Allah ne, kai ta yi. Ba waɗanda suka yi imani daga mutanen Annabi Nuhu illa sai kaɗan. Saboda da haka da ruwan ɗofa na ya zo, kun gani, ku dubi ko nan malam ya karanta mana wannan darasi. Shi Annabi Nuhu shine Abul Bashar Thani, Annabi Adamu shine Abul Bashar al-awwal, baban ɗan adam, duk wanda ka gani ɗan Annabi Adamu ne. To sai da aka zo kuma zamanin Annabi Nuhu, shi kuma Annabi Nuhu kun gani iya waɗanda suka yi imani da shi a cikin mutane su ne kaɗai suka tsira. To amma yanzu ku dubi masifa a cikinsu ɗin ne, iyakacin masu imani a cikinsu ne yanzu kuma aka samu ga yadda duniyar take, waɗansu nagari, waɗansu kuma saɓanin nagari. To mu dai muna roƙonka ya Allah ka samu a cikin jikokin Annabi Adamu na gaskiya da suke da manzancin da suka zo da shi. Allah ka taimake mu.
Ce
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wali kullum, kowane ɗaya daga masu aiki, maza da mata na kowane zamani. An fahimta ko? To shi yana da daraja, lada da sakamako bima amilu, eh? Mimma amilu, yana da lada da sakamako na abin da ya yi aiki, na aikin da ya yi, min hairin, Allah ka sa mu muna cikin gefen alheri, au sharrin, da sharri, Allah ka kiyaye mu. Wa ma rabbuka, Ubangijinka bai kasance bi ghafilin, marabkani ba, mai rafkana ba, amma ya'malu, daga abin da masu aiki bayansa suke aikatawa dai ya kiyaye. Mutum ba zai wa Allah wuru ba. Saboda haka duk aikinka mai kyau za ka samu sakamakonka, saɓanin haka shi ma zai samu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aiki gwargwadon ƙwayar zarra na alheri zai gani, za a sa kanka masa da kayansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya mugun aiki ko me kankantarsa gwargwadon ƙwayar zarra, to za a masa sakamako da aikinsa. To Allah ka taimake mu, ka taimake mu mu rayu cikin imani, mu yawaita aiki na alheri. In mun zo mutuwa, ya Allah ka sa mu cika mana musulmi masu imani. Na'am.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
To kun gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rabbukal ganiyyu, Ubangijinka fa, Ubangijinmu mawadaci ne gabarin halittarsa duka. Kun gani, inda duka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ko law anna jinnakum awwalakum wa insakum wa kaza wa kaza sun haɗu duk akan aiki na alheri kamar mutum guda mai imani, to haka ɗin ƙaruwar Allah zai yi, ladan nasu ne. To haka saɓanin haka ma, sharrin da zunubi da laifin da azabar na waɗanda suka yi wannan mummunan abu ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shine shi alganiyu ne, mawadaci ne, kuma zurrahmati, mai abun badawa, mai rahama. Allah ka bamu duniya da lahira. Saboda haka shine mai wa bayan Allah rahama bihim da su, wato wala yushaddidu alaihim wa yattabi'u bihim at-tariqa as-sahla al-mustaqima. Allah baya tsananta bayansa. Jama'a, ku dubi ikon Allah, sauƙi na Allah. Azumi ɗin nan ai farilla ne, ɗaya daga cikin rukunan musulunci. To marar lafiya an ce shi kar ya yi, ko ba haka ba ne? In a wannan azumi ya aje, in ya warke ya biya. Ko wanda zai iya sallah a tsaye ake yi, wanda ba zai iya tsaya ba ya zauna, wanda ba zai iya zauna zaman ba ma ya kwanta ta gefe kaza, in gefe kaza bai yi ba ya kwanta ta gefe kaza, ko ya kwanta ta gefe kaza, ko ba sau in alwala ake yi, wanda ba zai iya taɓa ruwa ba ya taimama. Ba hanya ce mai sauƙi ba. To yanzu ana maganar zakka a cikin azumin nan, to wanda ba shi da abin zakkar ba. To aikin haji yana daga cikin shika-shikan musulunci, to wanda ba shi da abin zuwa ma. Kaga shi Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake zurrahamati bihim, ma'abocin rahama ga bayansa, kuma Saboda haka wala yushaddidu alaihim, baya tsanantawa bayinsa, wa yattabi'u bihim at-tariqa as-sahla al-mustaqim, sai ya dora su akan hanya mai sauƙi, miƙaƙƙiya, mara wahala, mara ƙaya, mara gargada, mara kora. Addinin musulunci kenan. Amma kai ina gaya maka, wasu wata mata da muke aiki da ita ta ce to su fastonsu ya ce duk wani abin da aka ka samu na ado ko na abun wuya ko na kunne ka ba fasto. Saboda haka ba yadda za ka yi ka ga mutanen wannan cocin da ɗan kunne ko da abun wuya ko da abun hannu. Sun samu sun saya su ba fasto. Kun gani, amma shi addinin musulunci a tariqa sahlar mustaqim. Kana da iko kai zakka, kai zakka in ka kai munzalin kai zakka din. In baka da abin da za ka yi zakka, ka yi sadaka ta nafila. Kuma a sadakar ta nafila ɗin wabda biman ta'ulu, ka fara da iyalinka in za ka yi sadaka. Kai baka ba iyalinka ba ka je ka bayar a wani waje. Wabda biman ta'ulu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka fara da wanda nauyinsa ke kanka. To ba duk hanya ce ta at-tariqa salal mustaqim ba, hanya ce ta mai sauƙi kuma miƙaƙƙiya mara wahala. Wannan Allah ne yake yin wannan. In ya sha Allah Maɗaukakin sarki ya ce to in ya so yuzhibkum, sai ya tafiyar da ku, ay ya ayyuhan nasu bil ihlaki, ya halakar da ku. La yanqusu isti'laquhu la yanqusu isti'salukum mulkahu shay'an. Allah ya tumɓuke ku gaba ɗaya, ya halakar da su in ya halakar da ku in ya so, hakan bai rage Allah da komai ba. Kuma in ya so wa yastakhlif, sai ya mayar da waɗansu mutane bayan ku yadda ya so shi kuma. An fahimta ko? Saboda haka to ku lura, kama an sha'akum, kamar yadda ya fare ku kuɗin ma min zuriyati qaumin akharin, daga zuriyar waɗansu mutane can da suka gabata. A lokacin Annabi Nuhu an halakar da mutane duka in banda waɗanda suka tsira suka yi imani suka hau jirgin Annabi Nuhu ko? To yanzu ku duba yadda duniyar ta cika. Kenan kun ga da waɗancan ne kawai. To mu ɗin ma da muke nan yanzu, to mun fito daga mutanen da suka yi imani daga annabi da Annabi Nuhu ne. To in Allah ya so ba sai ya yi abin da ya so ba kuma. To Allah muna roƙonka kai mana rahama, ka so mu da rahama, ka ɗora mu kan rahama. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka cika mana da imani. Na'am.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari na tashin alƙiyama, na wato ainihin azaba ga wanda ya ƙi yin imani, wannan la'atin. Allah ya ce ku duba, ko Allah bai rantse ba, waye isa ya Musa? Amma sai ya ce la'atin, wallahi mai zuwa ne. To Allah muna roƙo kai mana rahama. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa ma antum bi mu'jizin, sannan ko kuma ba masu gagarar Allah ba ne. In mutum ya kai inda ya kai wajen shaƙiyanci da kafirci da munafunci, to in mutuwa ta zo ya ce Allah an ƙi a mutu. Shine Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina, ba ku samo masu gagara ba, ku yi tumbe ku ce wa ya isa, wane mutum.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
To Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya juyar da magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, kul, ka faɗa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya qaumi i'malu ala makanatikum, ya ku mutane na, ku yi aiki bisa halin da kuke ciki. Inni amil, kai ma ka faɗa cewa ni ma ina aiki bisa halin da nake ciki. Kenan kun ga masu imani su yi aiki bisa imani da suke da shi, masu saɓanin haka kuma su kuma ruwansu. Inni amil, ku yi kowa ya yi abin da zai fishe shi. Amma fa man sha'a falyumin, man sha'a falyakfur, inna a'tadna, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so kuma ya ƙi yin imani. Allah ya ce ya yi tanadin wuta ga wanda ya ƙi yin imani din. Saboda haka i'malu ala makanatikum inni amil. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce, amma ku lura, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku san man takun lahu aqibatu dari, wane ne wato ƙarshe mai kyau zai zamo nasa, wanda zai zamo ya samu gida mai kyau a ƙarshen al'amari. Da sannu za ku san wannan. Kenan akwai gida mai kyau, akwai saɓanin haka. Kun ga i'malu ala makanatikum inni amil, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kun ga ta taso a nan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce, innahu, yadda al'amarin yake, la yuflihu zalimun, azzalumai, kafirai, munafukai ba sa rabauta. To mu dai muna roƙonka Allah ya sa, Allah ka sa mu cikin masu rabauta. Na'am. Malam, karanta mana ayar nan mu wuce gurin nan. Innahu la yuflihu zalimun, ka tsaya a gurin.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a, sai suka sanya wa Allah daga abin da ya halitta, sai min alharsi, na amfanin gona, wal an'ami, da dabbobi, nasiba, sai suka ce wannan rabon na Allah ne, wannan kuma wa hadha ko suka ce wannan na Allah ne bi za'amihim, da ainihin rayawarsu, wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakansu, ababen bautansu. Amma ku lura, sai suka ce kuma saboda tsabar kiɗima, fa ma kana li shuraka'ihim, a dabbobi da amfanin gona da 'ya'yan itace, ce to wannan na Allah ne, wannan kuma na abokan gaba, na abokan tarayyarsu da suke shirka da su. Idan hatsi aka auna cewa to wannan na Allah ne, wannan na Allah ne, to sai suka zo, to sai wajen awo sai na Allah ya zuba a cikin na shuraka na gumakan su, ce a'a, to ya haka? Fa ma kana li shuraka ya abinda ya zama na cikin ainihin shi, in dai na Allah ne to zai iya zuwa can, amma in na abokan tarayyar da suka ajiye wa Allah ne, fala yasilu ila Allah, shi ba yadda za a yi ko ƙwara ɗaya ta faɗa a cikin na Allah a faɗa zai a cire ta, a cire wannan ƙwara, a cire. Amma shi Allah ko mudu ɗaya ko buhu ɗaya ya faɗa shi ba shi babba ne a bashi, amma su nasu ko ƙwara ɗaya ne ta shiga can sai sun cire, don suka ce ba zai kai ga ba za a bari ba, wala yasilu ila Allah, ba zai koma zuwa ga rabon Allah ba, Wa ma kana lillahi, amma inna Allah ne, fa huwa yasilu, yana komawa, yana iya kaiwa ila shuraka'ihim, zuwa ga rabon abokan tarayyar da suka ajiye, waɗanda suke bautata musu gumakansu. Sai Allah ya ce sa'a ma yahkumun, hukuncin nan nasu yayi muni, mummunan hukunci ne. To kaga za mu tashi wa kazalika insha Allah fi darsin qadimin.